Ganin tashi hankali yamman yawa, na aza hannu saman kai, na bi hanya ina kuka kan titi. Ban ma san sadda mota ta zo wucewa ba, sai aka cewa a riƙo ni wagan mota ta buge ni. Na ce su ƙyale ni in mutu, ai sun yi son mutuwata da rayuwata, tunda sun yi kirarin cewa in dai sai na aure shi, sai dai duk halin da zan shiga in shiga. Sun ɗauki wannan ƙaddarar da su ɗauki ƙaddara aure na gare ni. Sai 'yan sandan guda biyu sun ka rugo da gudu, sun ka riƙo hannuna, sai na jaya hannuna in hwaɗa kan titi kenan. Sai ya ce a ƙyale ni in je in mutu, in ni mutu aini na kashe kaina ba wani ba. Shi ɗan sandan nan na anguwanmu. Sai ga babanmu ya rugo ya ce.
Abin da a cikakken bayani na dangane da mai neman yarinya ta, ni dai al'amura irin nashi ba su kwantar wanda hankali ba, kuma mun yi zama da shi ga mutanen anguwar shiyanmu. Na ce ya yi hankuri da neman da ya kai da yarinya ta, saboda ni dai ban amince da hudodi irin nashi ba, irin yanayi nashi, ban yarda da wa'annan hudodi nashi ba. Saboda haka ba don komai ba shi yasa ni ce hankuri da neman yarinya ta. Amma ita yarinyar ta ta ƙi bari, mun yi mun yi, ta ƙi bari, ta nuna mana sai dai ta salwanta. To da in bata ta salwanta, ya ce kuma tsakani da Allah da halicce shi, shi bai iya rabuwa da ita, kuma ba ta aure, ba ta auren kowa in ba shi aure ta ba.
Yarinyar ta taɓa min ƙorafi da cewa lalle tabbacin mahaifiyarta ta nuna mata akwai wani ɗan uwanta wanda shike take so su yi aure.
Sassabcin rayuwa da samun ni'ima sai da dausayin baka lafiya ciki lafiya. Safiyar Restaurant and Event Center suke da mu'assasa ta wargaje yunwa da kawar da kishirwa da waɗansu ɓuraguzai da ke yi wa ciki barazana, tare da samar da nishaɗi nan take. Daga karin kumallo har zuwa hantsi ya dubi lude, ko tafiya kake yi ko a gida kake, hanzarta a Safiyar Restaurant and Event Center. A nan ne ake sarrafa abinci nan take, abinci na zamani da namu na gargajiya, ga nau'in sarrafawa da ma miyar da kake so, kama daga shinkafa da sarrafa shinkafa a nau'i daban-daban, ga tuwon shinkafa, saman bita, kuskus, fatan doya da na wake, har ma da waina, da nau'in karin kumallon safe haɗi da shayin madara da mai samar da nishaɗi, da waɗansu nau'in abinci iri-iri. Safiyar Restaurant and Event Center za a iya kai muku abinci a duk inda kuke so, ga bukin aure ko walimar suna, da waɗansu taruka ga ma'aikatu da hukumomin gwamnati da ma ƙungiyoyi. A Safiyar Restaurant and Event Center akwai katafaren ɗakin taro mai ɗaukar fiye da mutum 200. Wannan ɗakin taro da aka ƙawata tamkar kana a waje. Safiyar Restaurant and Event Center akwai wurin wankin mota ga masu buƙatar yada zango, ga masallaci an samar domin sauke farali, ga masafkin manya wato VIP, har ma da wurin zaman mata domin cin abinci a tsanaki tare da kulawa ta musamman. Mazaunin Safiyar Restaurant and Event Center na nan a Daza, titin Ƙauran Namoda, hannun riga da rukunin gidajen bankin samar da lamunin gidaje na gwamnatin tarayya wato Federal Mortgage Bank, ko a tuntuɓi lambobin waya 08109590736 ko 09020784343. Safiyar Restaurant and Event Center su ne a zahiri, babu zancen kawa ko kyalkyali daga nesa. Ziyarce mu ka tabbatar da mu ne na gaba kuma mun zarce wa tsara. Safiyar Restaurant and Event Center muna buɗewa tun daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 8 na dare. Ga mu da ƙwararrun ma'aikata da suka yi hulɗa da haba-haba da jama'a. Muna maraba da ku a Safiyar Restaurant and Event Center. Sai kun zo.
Sunana na Firdausi.
A shekarun ki nawa?
23.
Ke yar ina ce?
Ni asalin Gusau ce.
A wace jiha?
Gusau.
Wace jiha?
Zamfara.
A ko kin yi karatu?
Eh.
A da wani irin karatu da wani karatu kin kai?
Na yi na Arabi, na yi na boko.
Na boko bakin ina kin ka tsaya?
Secondary school.
Na addini fa?
To, tun da dai mun ka sauka gaskiya shekara guda yanzu dai da na wuce rabuna da makaranta.
Ga ki a ofishin hukumar kare haƙƙin ɗan adam, me ya kawo ki?
Daman na kawo ƙorafi ne akan iyayena da wanda naka so, su kuma ba su da buƙatar 'yan aure shi.
A shi wanda kika so ki aura ɗin, tun yaushe kuke tare da shi ya?
Yanzu shekaran mu 3 da shi.
To tun a lokacin sun yunƙurin su raba tsakaninku da shi ne ko koya?
To gaskiya akalla dai ga lokacin mun kusan wata 6 zuwa 7 duk suna gani na tare da shi muna soyayya. Ba su nuna min tsauri kamar yadda suka nuna min shekara 2 da na wuce zuwa yanzu ba.
To da me sun kaso su hana tsaka tare ya da shi ya?
To sun ce baya da sana'a ƙwarai, ɗan iska ne shi, kaza kaza kaza, da dai yawan zuga kuma da suka ɗauka irin ta mutane.
Ba ki ganin cewa su iyaye nauyi ne ya rataye ga wayansu na in za su baiwa 'yarsu wani su yi bincike na ƙwaƙwaf a kai ne? Ba ki ganin cewa binciken ne yasa sun ka kai ga gano kila wani hali nashi da ya bayyana gare su? Ke wani mugun hali nashi bai taɓa bayyana gare ki ba?
A'a.
Tun da kun shekara 3 tare da shi ya, ko kin san sana'a ta yi?
Eh, na san sana'a ta.
Me yake sayawa?
Asali dai ga lokacin yana kabu-kabu kuma yana noma duk shekara sosai. To daga bayan ga dai yana bayarwa ana yi mashi kabu-kabu.
To da su iyayenki sun ka ce ba su yadda su aura mashi ke, sun kawo maki wani wanda zaki aura?
A'a.
To ke me wani mataki kin ka ɗauka da ko in ce to sai me ya kasance?
To walakanci dai daban-daban, babu irin wanda ba na gani gare su. In sun ka isko ni ina hira da shiya su kama zagi na. Dan akwai ma lokacin da babanmu ya taba isko muna hira da shiya, ya je da bel ya buge ni, ya buge shi, ya buge ni, ya buge shi. Har dai ni na yi gudu na shiga cikin wani gida. Shi kuma da ya gama bugu ne yana nan dai tsaye yana ba shi hankuri har ya komawa ta. Bayan an ɓoye ni wani gida, shi ma ya kama hanya ya tahiya ta.
Shi da baban naki yana bugu ne, ya yunƙurin rama ko kuma ya ɗauki wani mataki akan mahaifin naki?
A'a.
Shi zai kai kamar shekara nawa shi wanda kika son ki aura ɗin shi ba na son ki?
30.
Zai kai shekara 30. To bayan sun ɗauka maki waɗannan matakai, ko akwai wani mataki da kin ka ɗauka na kaiwa ga iyayen shi mahaifanki ko kuma abokai na yi kila ke sanar da su cewa ga halin da ake ciki?
A'a, ban taɓa kaiwa gare su ba su waɗanda ka gayi yanzu, amma na kai ga wasu.
Wurin su ake hakai?
Dangin babana.
Su ya sun kai yunƙuri?
Babu abin da sun kai, sun nuna mamma cewa tun da har babana bai ba da goyon bayan ya aure shi ba, shi da yake nasu, to su babu ruwansu.
To su ɓangaren inaki suna son tare ya da shi ya?
Ba su so.
An ce kun je wurin 'yan sanda, me a gaskiyar magana ce?
Eh, gaskiya ne.
To da kun ka je wurin 'yan sanda me ya kasance? Ko in ce wa kai wani wurin 'yan sanda?
Asali ma dai wani kes ne ya kai ni mu wurin 'yan sanda. Mun samu matsala ne da yake yana da mata har da yara guda uku.
Shi wa?
Shi wanda nika so 'yan auren. Sai mun ka samu matsala da mata ta, har mun kai faɗa da ita, mun ka haɗa jiki. Sai ta kai ƙara ta wurin 'yan sanda. Sai an ka zo nan shiyan mu da zumma a kama ni a je da ni. To da yake kowa ya san ni adda gaskiya, ita abba ta gaskiya, dan ita ta fara sa hannu ta buge ni. Nan dai ana nema na ba a gane ni ba, an ka ce ga in yadda in bi su, a bari daga baya in ji. Bayan sun wuce sai na je na bi bayan su. To ko da na je sai na iske baba na canza wani wurin 'yan sandan. Ina zaunawa sai shi wani ana ce mashi Jamilu, nan yake shi yamma, shi dan sanda ne, amma dai ba na yake ba, Sokoto yake aiki, amma ni ban san ma abin da yasa ya dawo can hayan dan Hausa ba. Sai ya ce mini daman ke ce aka kara? Sai na ce mashi ni ce. Sai ya ce ni kan me ya haɗa ni haɗa haka har an ka zo an kai ƙara ta wurin 'yan sanda? Ni da duk cikin shiyan nan babu wanda zai cewa ga mugunyar ɗabi'a ta hannu kai ga yan haɗa a kai ƙara ta wurin 'yan sanda. Yana dai cikin wa'yan ga maganganun sai ga mahaifiyata ta zo. To kwata-kwata ma shi wanga kes ɗin da ya kai mu an ka bar shi. Sai mahaiwana sun ka ɗauko magana dangane da shi mijin nata, ita yarinya wadda ta kai ƙarata. Ai auren ma ba su su ne, sun nuna mashi ba su bashi ba su bashi.
Ya laƙe ya ce sai ya aure ni, ni ma na laƙe na ce sai na aure shi. Nan dai da babana da mamata da shi ɗan sandan da wasu 'yan sanda su guda biyu tsaye gehe da mata tai nan sun ka hau kaina suna ta zazzaga min, kowa yana ta gayan albarkacin baki ne. Musamman ma dai shi ɗan sandan, ba ni da mutunci, uwayena sun raba ni da yaro, ba ni rabuwa da shi, ko dole sai na aure shi. In ban yi wasa ba yana tasowa ya ban kashi, yana ta zagi na.
Ina jinki.
Ni kuma ɗan da ganin tashi hankali yamman yawa, na aza hannu saman kai na bi hanya ina kuka kan titi. Ban ma san sadda mota ta zo wucewa ba sai aka cewa a riƙo ni wagan mota ta buge ni. Na ce su ƙyale ni in mutu. Ai sun yi son mutuwata da rayuwata tunda sun yi kirarin cewa in dai sai na aure shi, sai dai duk halin da zan shiga in shiga. Sun ɗauki wannan ƙaddarar da su ɗauki ƙaddara aure na gare ni. Sai 'yan sandan guda biyu sun ka rugo da gudu sun ka riƙo hannuna, sai na jaya hannuna in hwaɗa kan titi kenan. Sai ya ce a ƙyale ni in je in mutu, in ni mutu aini na kashe kaina ba wani ba, shi ɗan sandan nan na anguwanmu. Sai ga babanmu ya rugo ya ce bai yadda in mutu. Ya rugo da gudu ya rungumo ni ya dawo da ni nan daidai barandar tasu ta polis na hayan ɗan Hausa, ya zaunar da ni nan wurin.
To can abun ya kasa kaiwa ƙarshe ne ko kuma ya kasance?
Ya kasa kaiwa ƙarshe.
To yanzu ga ki kin zo a wannan ofishin. Me ya jawo ra'ayinki na ki zo wurin?
Ni ma wata ƙawata ce ta ce in shirya in zo nan Human Rights opposite Yar Dole. In Allah yadda zan samu nasara akan abin da nika so, tun da har aure ne ni ce ina so. Insha Allah in Allah yadda zan yi nasara akan buƙatata.
Yanzu me kika so su maki?
Na? Ban ji me kace ba.
Me kika so su 'yan human rights ɗin su maki?
Ina so su taimaka ma rayuwata, su jawo hankalin iyayena dangane da wanga auren da na ce ina so, su lallashe su, su ba su haƙuri, su bar ni in auri wanda nika so, kawai su mai addu'a da fatan alkhairi.
Yanzu ke me kika ji a ranki akan shi wannan wanda uwayenki sun kan ba su so, kuma hakkin ce yana da mata kuma akan ki, me kika ji akai ne?
Ina ji ga rayuwata in dai ba shi na aura ba to kowane irin hali ina iya shiga. Ni ban ma san yanayin da zan ce maka ina iya tsintar kaina ciki ba in dai har ba aure shi ba.
To masha Allah, muna godiya, Allah sauƙi.
Maimuna.
Eh?
Maimuna.
Maimuna, ga ku a hukumar Human Right. Ga ku a hukumar Human Right, me ya kawo ku?
Matsalar yarinya.
To me ya faru?
Matsalar aure ce, ba abin da ta kaso ni ba shi na kaso ba.
To ku me yasa ba ku son wanda take so?
To, wasu dai Allah dai ya ban maka ne sani.
Eh?
Eh?
Mi?
Ito ai ka san shi yaro akwai abin da kaka hango mai shi bai hango maka ne shi ba.
To yanzu da an ka zo a wannan wuri, ya kun ka fuskanci matsalar?
To matsala an kai ƙarshen matsala.
Yanzu an aminta za a bata wanda take so ko kuma ya?
To yanzu dai duk abin da an nan mawakkala ma Allah shi, ka san Allah shi ka komi kuma shi ka sa komi. Duk abin da ya zama alheri tsakanina da ni da ita Allah ka tabbatar mana da shi ya.
Yanzu kenan kun goyi bayan wanda ta kaso.
Na ban ma Allah zaɓi na game da abin da ta kaso, duk abin da ya zama alheri Allah ya tabbatar mata da shi, kuma na ban maku. Yanzu matsala na tsakaninku da ku da ita.
A wannan magana kusan magana ce mai harshen damo. Me taka nuhi?
To tun da kayi kayi yaro ka ci ga abin da ya kaso, shi ya ci ga abin da ya kaso, ya za kai da shi ba sai ka bar ma Allah zaɓi ba.
Akwai har yunƙurin da ta yi na cewa ita ta fi son ta mutu da a ƙi aura mata wancan ne.
Wannan abun bai ja hankalin ku na ganin cewa ku aura mata shi ba? Muna jiki. Cewa ne yanzu kun yadda kenan za a aura mata wancan din?
Eh, in Allah ya ce, ba ka san ai komi sai Allah ya ce aka yi ne. In Allah ya ce za a aura mata.
To muna roƙon Allah ya tabbatar mu da abin da ya zama alheri.
Abin da a cikakken bayani na dangane da mai neman yarinya ta, ni dai al'amura irin nashi ba su kwantar wanda hankali ba. Kuma mun yi zama da shi ga mutanen anguwar shiyanmu. Na ce ya yi hankuri da neman da ya kai da yarinya ta, saboda ni dai ban amince da hudodi irin nashi ba, irin yanayi nashi, ban yarda da wa'annan hudodi nashi ba. Saboda haka ba don komai ba shi yasa ni ce hankuri da neman yarinya ta. Amma ita yarinyar ta ta ƙi bari, mun yi mun yi ta ƙi bari, ta nuna mana sai dai ta salwanta. To da in bata ta salwanta, tunda mun yi mun yi mun bari, mun ban mu Allah iko, mun ban mu human right, mun ba su iko, abinda duk sun haga ya daidai tsakani Aminu mai neman ɗiyata na Firdausi. Mun ban musu iko, mun ban mu Allah iko, duk abin da ya daidai su sun ka sani, Allah shi ya ba mu kai ne sani.
To baba, yanzu daga ƙarshe kun yadda kenan ta auri wancan in?
Eh, mun yadda, in Allah ya yarda mun yarda.
To ya kun ka ji a ta da human right ɗin ta karɓe ko lokacin da
Human right ta karɓe mu da kuma ta yi mana ba'asi mai kyau. Mun ji daɗin ba'asin da ta yi mana, saboda sun nuna mana, sun jawo hankalinmu game da yarinyarmu da ta je wani abu ya faru da ita. Mu ban mu Allah iko, yadda Allah ya so da al'amarin nan, mai haƙuri a aurenmu da Aminu ita.
Kamin nan akwai wasu wurare da kun ka fara zuwa na ganin cewa?
Mun yi zama shiyanmu da shi tare da ƙanin baban shi Alhaji Aminu. Mun yi zama da shi can Benin Mai Littahi. Mun zanna da shi nan ne a police station wagga, bai ma zo ba, an kira shi ya ƙi zuwa nan police station Hayin Ɗan Hausa. Duk dai akan da yawan ga bayani ne mun kai zama da shi. Sannan mun yi zama da shi da shi kanin uban nashi nan jiya, shekaran jiya, Alhaji Aminu, cewa mun ce mai shi hankuri da yarinya gaba mu da halin bashi ita, bai bari ba. Ya ce kuma tsakani da Allah da halice shi, shi bai iya rabuwa da ita, kuma ba ta aure, ba ta auren kowa in ba shi aure ta ba. Kaga kenan akwai wani abu daga baya wanda shi ya san da shi, ni ba san da shi ba, sai Allah.
To yanzu ya kun ka ji da human right ta shigo cikin abun?
Ni na ji daɗin zuwa nan wurin da human right ta shigo cikin wani al'amari 100%.
To kuma wace irin godiya za ka mata?
Na gode ma human rights. Ubangiji Allah shi muku albarka, Allah shi ƙara muku ilimi da basira ta faɗa abin da jama'a ka so da abin da ba su so, kuma kuna masu wa'azi.
Muna godiya, baba.
Alhamdulillah.
Aminu Sani.
Masha Allah. Gashi ana ta ita wannan takaddama da ake ta gudanarwa tsakaninka da ita wannan yarinya Firdausi, wanda mahaifanta su ana kai ruwa rana akan cewa ba su aminta da alaƙarka da ita ba. Me za ka ce dangane da wannan matsala?
Alhamdulillah, ya uzu billahi minash shaitanir rajim. Ba komai zan ce ba, ina roƙo zuwa gare su domin Allah ya jarabce mu da su a tsakaninmu da wannan yarinya. Ina mai ba su hankuri da su yi haƙuri su amince da wannan aure namu domin su cici rayukanmu daga cikin ƙalubale wanda muka fuskanta a wannan matsayi da muke ciki.
To me kai kana ganin menene dalilin da yasa suka ƙi amincewa tsakanin tare kai da ita?
Alhamdulillahi, wannan ni yanzu ban da wani ma'arufin sanayya abinda a ƙalubalen abin da yasa har su ba su amince da tarewa ta da ita ba.
Sun zo sun shigar da ƙorafi a wannan hukuma ta kare haƙƙin ɗan adam, ko in ce yarinya ta kawo ƙorafi na cewa an hana mata abin da take so, su kuma uwayen sun yi tsaye akan ba su ra'ayi, musamman ita mahaifiyar. Baka ganin cewa ɓangaren ita ra'ayin mahaifiyar ko makamancin haka akwai wani abu na saɓani ne ko wani abu da take kallon ka da shi, misali, wanda ya hana ta baka?
Yarinyar ta taɓa min ƙorafi da cewa lalle tabbacin mahaifiyarta ta nuna mata akwai wani ɗan uwanta wanda shike take so su yi aure, wanda ya zamanta bashin ta ne.
Misali.
Na'am.
Yanzu menene abin da kake fata dangane da ita wannan matsala take faruwa, kuma ina matsalar ta faru?
Ina fata da Allah Subhanahu wa Ta'ala ka sa a ci nasara akan wannan al'amari, su amince da wannan aure namu.
To misali, masu kallo su zo su ji cewa daga tsawon wani lokaci ne ita wannan takaddama ake ta yin ta?
Eh, to wannan takaddama ta kai tsawon shekara 2 muna soyayya da wannan yarinya.
Masha Allah. Yanzu kai me kake buƙata ita wannan hukuma ta yi?
Wannan hukuma ina buƙatar a matsayinta na masu kare haƙƙin al'umma na ƙasa, ina kira gare ta ta taimake mu, ta taimaki rayukanmu, da ta yi ƙoƙari ya kasance ta ciwo kansu akan zuwa yarda su a yi wannan aure.
Alhamdulillah, sunana Comrade Salisu Umar, wanda an kashi sani da ɗan Sula Mastajan yau, coordinator Human Rights Defenders Zamfara State, ma'ana shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ƙungiya ta ƙasa reshen jihar Zamfara.
A gashi wannan baiwa Allah, ita da mahaifanta, wannan abun da ya faru tsakanin su, musamman na ƙoƙarin su raba soyayyar da ke tsakanin 'yarsu da wani, ya kunka tunkari abun kuma ya kunka salme shi?
To, kamar da mun ka sha faɗi dai, sai bango ya tsage sannan kiski zai ɓoye. Mutum da ɗansa bai kamata ya saki kafa ga wanda bai so ba har ya ɗauke mai hankali, har ya ɗauke mai hankali ko ya jaye mai ra'ayi, ya dawo yana kame kame ko dahe dahe. Wannan sakaci na farko dama daga wurin mahaifan ne, daga wajen iyaye ne. Kana da ɗaya ka bari ta fara soyayya da wani shekara guda ko shekara 2, sai cikin ta ka ce wai ba ka son shi. Ni ina ganin wannan kuskure ne. Duk mutumin da ya zo kayan ka ba shi dama da ɗiyarka, to ka tsaya ka tantance wane ne shi, da wani gida ya hito, kana suwa a dangin shi. Balle wannan fahimtar mu, abinda muka fahimta dai, su dai wani guruji ne, rashin ƙauna ne tsakaninsu, ko kuma rashin ra'ayi ko rashin aminci. Ba su haɗu wani dalili ba ko wani ƙwaƙƙwaran dalili na cewa ba su son baya saboda kaza, ko saboda bai da sana'a, ko saboda ɗan iska ne, duka ba su yi wannan ba. To mun dai iya ƙoƙarin mu ganin mun jawo hankalinsu tare da mu da malaman addini da muke kewaye da su, na su yi haƙuri tun da abun ya faru. Da ai biyu babu ƙara ai guda, da ta rasa kanta ko a rasa ta ko ta halaka ko ta faɗa duniya, su bari ta auri wanda take so. Amma a ƙarshe sun ɗan ji hankalinsu ya ɗan dawo, sun yadda a yi auren, sun ce sun ba mu yarinyar, sun hannunta mu ita ga yau ta zo ta kwaso kayanta, sun aminta ta auri duk wanda take so, kuma za su yi a rubuce, sun ba mu dama mu ɗaura mata aure ga duk wanda take so. To ba nan gizo ka saƙa ba, ba kuma cinya ba ƙafa ba, mun san mu musulmi ne, kuma ba mu son duk abin da zai haɗa wani ɗa da mahaifin shi ko kuma mahaifi da ubansa. Insha Allah za mu yi ta ƙoƙari cikin kwanan ga biyu mu jawo hankalinsu. Ba yi abba mu iya, muna iya yi, muna iya riƙe yarinya don mun saba, muna aura mata wanda take so, amma dai muna so a yi da amincinsu da yadda su ɗiyarsu ce, su sanya mata albarka don ita ma mu taimake su, ma mu taimake su. A bar mu Allah al'amari, duk da mun ta faɗa musu abin da Allah ya ce cewa idan kuna jaya kan wasu al'amura na rayuwar duniya, farudduhu ilallahi wa rasulihi, zalika hairun wa ahsanu tawila. Idan kuna jaya kan wasu al'amura na rayuwar duniya, to dukkan ku taru kuma da al'amarin ku ga Allah da manzo nai. Wannan shi ya zama alheri ga duk mutumin da ke son ya samu ƙarshe na ƙwarai kafin ya mutu. Wannan shine. Insha Allahu ba da daɗewa ba za mu kai ƙarshen wannan takaddama, saboda aikin mu ne, mun saba, mun daɗe muna yi, mun goge wurin aikin. Wannan ba shine farko balle ya zama tsakiya, ko shine farau balle ya zama ƙarshe. Mun dinga kenan, babu dare ba rana, ba mu jin gajiya in Allah ya da.
Yawanci mutane idan sun kaji human rights sukan ɗauke ta ƙungiya ce ta Yahudawa wadda suke mai Yahudawa aiki, musamman irin wannan yanayi.
Da uwaye sun ka nuna duka ba su so ta ɓangaren uwa da uba, amma an zo human right an amince. Shin me za ka ce ma al'ummar da ke kallon mu cewa wannan human right taku ba Yahudawa kuka ma aiki ba, sannan ba ƙoƙarin kuka ku hana uwa, ko in ce ku hana uwa ko uba su yi ma 'yarsu hukuncin da suke so yi mata ba, ko kuma su aura mata wanda suke gani shi ne alheri gare ta ba?
So muna faɗa mutanen duniya, wannan human rights jihar Zamfara, lokacin da mun ka asasa ta ko kuma mun kanka ba mu ita don muna jagorancin wata ce da mun kirkiro mai suna Save the Common Man, ƙungiyar ceton marasa galihu a jihar Zamfara, kuma ni ne chairman ɗinta, kuma ni na asasa ta, wadda muna ƙuduri yanzu ta zama ƙungiya ta ƙasa in Allah yarda, kuma ni zan jagorance ta a matsayin national president in Allah yarda. So cikin wannan tafiya ne malaman addini da ke zaune a jihar Zamfara, sadda muna jagoranci, suka ganin kamar muna ma Yahudawa aiki kai tsaye. Mu ko mun faɗa musu cewa mu musulmi ne, kuma constitution ya kafa ƙungiyar. Dukkan ƙungiyoyi da ma constitution ya kafa su, kuma suna ta a constitutionally. Amma kuma cikin constitution din akwai law number 7 inda ya ba kowa dama ya addini ne. Nan mun ka ɗebo wannan law number 7, mun ka ci gaba da gudanar da shari'ar musulunci a jihar Zamfara. Kuma bai hana idan Kirista ya zo ba mu saurare shi ko mu yi mai aiki a constitutionally in Allah yarda. Amma dai majority, matsayinmu na musulmi, duk wanda an musulmi, abun da yake so ya yi rayuwa ta addini, kuma ya ba addinin shi gudunmuwa, kuma ya ba addinin shi goyon baya. Bisa ga wannan muna ba addinin mu gudunmuwa da goyon baya. Har nan ne mun ka samu a jihar Zamfara akwai Council of Ulama, akwai chairman na Council of Ulama, ƙungiyar majalisar malamai, akwai ɗan shi memba ne a cikin wannan organization saboda sun fahimci manufanmu. Akwai mataimakin chairman na Council of Ulama, kusan shugaba ne mai ba da shawara a cikin wannan tahiya tamu. Akwai shi kan shi chairman na Council of Ulama, shi ma yana cikin board of trustee masu ba mu shawarori. Muna gudanar da wannan aiki a jihar Zamfara in Allah ya da.
Wannan bayan Allah, wani ƙoƙari za ku yi na tabbatar da cewa kafin a yi auren kun gyara tsakanin tarayyar mahaifiyar da mahaifin, domin ga alama an ɗau zahi?
Duk bai da matsala wannan. Ai da an ce magana Allah ta wuce wasa. In an ce ana magana Allah, to ana aje ra'ayi gehe, ana aje son zuciya gehe, a ɗauki magana Allah. Insha Allah za mu azo musu ayoyi da hadisan Alkur'ani, ko mun tabbatar da cewa za su fahimce mu kuma za su gane. Don an ce duk ka isar da saƙona, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da da aya guda ne, kuma wanda duk da imani mun san zai fahimce mu kuma zai gane. Mun san ga ba wata matsala bace in Allah yadda.
A ƙoƙarin ƙungiyar ku shine a kullum kare haƙƙin ɗan adam da wanda aka ci zarafi ne ko wanda an kawo ba daidai ba, ko kuma wani shi ɗin dai. Idan mutum yana so ya haɗu da kuwa nesa ko a kusa, ya zai yi?
Duk mai neman mu zai zo a Kambar Plaza a nan cikin garin Gusau, kusa da Government House, tsoho dole, gehen asibitin Farida. Muna zaune a Kambar Plaza, office na mai nomba 25 26. Kuma akwai nomba waya, ita ce 081 32 49 4755, 081 32 49 4755. Da yadda Allah muna jira, babu dare babu rana. Assalamu alaikum.
Sassabcin rayuwa da samun ni'ima sai da dausayin baka lafiya ciki lafiya. Safiyar Restaurant and Event Center suke da mu'assasa ta wargaje yunwa da kawar da kishirwa da waɗansu ɓuraguzai da ke yi wa ciki barazana, tare da samar da nishaɗi nan take. Daga karin kumallo har zuwa hantsi ya dubi lude, ko tafiya kake yi ko a gida kake, hanzarta a Safiyar Restaurant and Event Center. A nan ne ake sarrafa abinci nan take, abinci na zamani da namu na gargajiya, ga nau'in sarrafawa da ma miyar da kake so, kama daga shinkafa da sarrafa shinkafa a nau'i daban-daban, ga tuwon shinkafa, saman bita, kuskus, fatan doya da na wake, har ma da waina, da nau'in karin kumallon safe haɗi da shayin madara da mai samar da nishaɗi, da waɗansu nau'in abinci iri-iri. Safiyar Restaurant and Event Center za a iya kai muku abinci a duk inda kuke so, ga bukin aure ko walimar suna, da waɗansu taruka ga ma'aikatu da hukumomin gwamnati da ma ƙungiyoyi. A Safiyar Restaurant and Event Center akwai katafaren ɗakin taro mai ɗaukar fiye da mutum 200. Wannan ɗakin Taro da aka ƙawata tamkar kana a waje. Safiyar Restaurant and Event Center akwai wurin wankin mota ga masu buƙatar yada zango, ga masallaci an samar domin sauke farali, ga masafkin manya wato VIP, har ma da wurin zaman mata domin cin abinci a tsanaki tare da kulawa ta musamman. Mazaunin Safiyar Restaurant and Event Center na nan a Daza, titin Ƙauren Namoda, hannun riga da rukunin gidajen bankin samar da lamunin gidaje na gwamnatin tarayya wato Federal Mortgage Bank, ko a tuntuɓi lambobin waya 08109590736 ko 09020784343. Safiyar Restaurant and Event Center su ne a zahiri, babu zancen kawa ko kyalkyali daga nesa. Ziyarce mu ka tabbatar da mu ne na gaba kuma mun zarce wa tsara. Safiyar Restaurant and Event Center muna buɗiya tun daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 8 na dare. Ga mu da ƙwararrun ma'aikata da suka yi hulɗa da haba-haba da jama'a. Muna maraba da ku a Safiyar Restaurant and Event Center. Sai kun zo.